Wato yanzu wani abu da 'yan adaidaita sahu suke idan suna so su maka 'yar dabara, idan ka haɗu da masu 'yar dabara kawai sai ka ji sun ce maka ƙarfe nawa, dan Allah ƙarfe nawa. Kana ji an ce maka ƙarfe nawa nan, kar ka sake ka fito da wayarka. Ina gaya maka. Kawai ka ce kai ai wayarka ba ta jikinka, ba ka fito da waya ba. Ita ka manta ma so kake ka je ka ɗauko ta yanzu. Wallahi ka sake ka fito da wayarka, sa san dabarar da za su yi su ƙwace wayar nan. Ba a fito da waya. Ni ma farko gaskiya ban sani ba, sai shekaran jiya ƙanina ke gaya min yake cewa kin san menene baby, in gaya miki wani abu. Na ce gaya min me. Ya ce ai yanzu kin san me 'yan adaidaita sahu suke yi? Na ce a'a. Ya ce ai farko kina shiga cikin adaidaita sahu su in dai baki fito da waya ba, abin da za su miki fito da waya sai su ce ƙarfe nawa dan Allah, kina fito da waya to an ga wayar, to za a san kuma dabarar da za a irin salon da za a ɗauke wayar, a karɓi wayar, a ƙwace wayar. To idan ka sake ka adaidaita sahu ɗan adaidaita sahu ya ce maka ƙarfe nawa, ka ce kai fa ba waya a hannunka, ba ka san wannan zancen ba. In ba haka ba za a maka tsakiyar dabaruwa, wallahi sai dai ka ga ba waya.